Kana tunanin cewa idan ka kira wancan zai juya ma baya, na san ma ita ce dai amsa. Kowa tunani yake idan na kira dan wancan gidan ya zo muka yi mu'amala da shi, to ban yi wa nawa ba, nawa za su zage ni, za su jawo shi na, shi ma kuma wancan ba zai ga mutunci na. To ba haka ba ne. Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda na san ma na ce Yusuf mutane sun fi sani na da Lukman na cikin shirin Labarina, ko kuma ASP Usman Abba na cikin shirin Sirrin Ɓoye. To, fina-finai wanda za su fito a daidai wannan lokacin sun haɗa da fim ɗina na Sasin, wanda da na yi season 1 kuma na tafi hutu, yanzu zan dawo season 2. Sai kuma Lukman shi ma yana nan a ƙasa, sai Siyasa series, shi ma series ne wanda yake tafe daga kamfanin Tasit. So muka yi collaboration da mu da su, muka yi creating wannan fim ɗin. So na tabbatar fim ɗin nan zai nishaɗantar kuma zai ƙayatar. Eh to gaskiya wannan yana da nasaba da rashin, ko kuma in ce rashin sanin menene sana'a. Duk mutumin da ya san sana'a yana bin cancanta ne. Ya kamata a ce idan mutum kaga ko da a wancan gidan yake ya cancanta, ya kamata ka ɗauko shi ka kawo shi don ya bada abin da yake so. Ba wai kanka zaka duba ba, masana'antar zaka duba. Menene dalilin da yasa muke koma baya? Kullum idan aka kalli fim ɗin, mutanen da suke waje zaka gani suna Allah wadare da abubuwan da ake saboda wrong casting da ake yi a ciki. Idan za mu taimaki masana'antar, ba ruwanka kana shiri da wannan ko ɗan gidanka ne ko wannan baka san, ya kamata a ce ka kirawo mutum ya zo ya taka rawa. Ba wai kai yi wa aiki ba, masana'antar yi wa aiki. Sannan kuma mutane suna wannan tunanin ne cewa irin loyalist ina, loyalist ina, to ba su san cewa kuma kashe masana'antar suke ba. Duk da hakan idan ka kawo mutum kai sana'a za ka yi ba da abin da yake so, to kai ma za ka samu abin da kake so. In ya so sai ka ɗauki layi, in ma taimakon za ka yi sai ka buɗe sabon series wanda yake na unknown mutane ne, sai ka grooming a gurin. Amma duk abin da ya kamata a ce a sa ƙwarya a gurbinta, ya kamata ka ba da dama saboda mu taimaki masana'antar. To har ila yau za ka gani shi sa kullum fina-finai irin namu da na Indiya ma da muke kwaikwayo suke komawa koma baya. Za ka ga yanzu American films ba ruwansu da wani wai wannan babansa ne ya fim sai gada wannan, ko yayansa ne, ko wannan ɗan uwansa ne. Duk a cikin Indian film ake irin wannan, kuma ya zo mana mu ma nan Hausa, kuma kashe masana'anta yake. Su yanzu 'yan America da ba ruwansu, kawai mutum ma yana hanya inda ya karatu ya cancanta kawai za su yi casting ɗinsa kuma kaga ya ɗaga. Shi yasa suke da damammaki, mutane suke samun sana'a daban-daban. Amma kullum a ce yanzu Sharukan, Sharukan, Sharukan ai ta maimaita a ciki, to yana kashe kariyar wasu jaruman ne. So kullum ga su yanzu irin su Titanic an fito da yara sun zama jarumai, sai kaga an yi sabon fim an sa duka sabon Game of Thrones, duk an zo an zuba sababbin fuska. Su ma in sun tafi in za a yi wani series ɗin ba lallai ma ka ƙara ganin su. To kaga an samu damammaki da jama'a za su ci abinci kenan. Kuma sannan ana ƙara wa wanda suke ƙasa hope cewa ku dage kuma lokacin ku zai zo. Kamar irin wannan an ce ko wannan ɗan kamfani kaza ne, wancan ɗan kamfani kaza, gaskiya dai yana da nasaba da rashin ilimi ne ko kuma wani tunane-tunane ne na daban. To za mu yi ta kewaye ne muna zama a guri guda ɗaya. Kai kana tunanin cewa idan ka kira wancan zai juya ma baya, na san ma ita ce dai amsa. Kowa tunani yake idan na kira ɗan wancan gidan ya zo muka yi mu'amala da shi, to ban yi wa nawa ba, nawa za su zage ni, za su jawo shi na, shi ma kuma wancan ba zai ga mutunci na. To ba haka ba ne. Mamaki idan kuka zo kuka haɗu kuka haɗa abu wanda zai taimake ku gabaki ɗaya, masana'antar kuka taimaka, business ɗinka ka taimaka. Wancan ɗin duk ƙiyayya da take tsakaninka da shi kake tunani, in ka kira shi harkar sana'a kuka zo kai tare, daga ranar zai fara ƙaunarka. Saboda ba yadda za a yi mutum a ce ka kira shi harkar arziki in dai ba shi ɗan ba ne shi ya ci gaba da wannan gabar ko kuma ya ci gaba da jin haushin. Kuma ya kamata mu sani sana'a miki, ya kamata mu sani gabaki ɗaya mu sana'a miki, kuma masana'antar muke so ta ci gaba ta kai wani gaci da za a iya haɗe mu da Bollywood ko kuma Hollywood. To yaushe ne idan muna irin wannan? Kaga irin mentality mu kenan na komawa baya. Lalle in muka ci gaba da haka, a haka za mu tsaya. To alhamdulillah, ai rashin foresight shine yake kawo irin wannan abun. Idan da a ce akwai leaders sannan kuma akwai zuciya ɗaya da ake zama da juna, to ina ganin cewa kasuwar mu za ta wuce iya YouTube ɗin da ake tunani ko wannan.
Yanzu misalin da nake gaya ma a baya, idan a ce ba za ka damu da cewa sai ka ba na gidanka ko bai iya ba dama, to wannan yana sawa mutane masu hankali ko kuma masu arziki ko kuma wanda za su iya jawo ku yi harkar arziki da su su kalli abin ku a shirme. Yanzu da in kun ba wanda suke iya din dama aka zo aka yi, to lalle lalle za ka gani mutane masu ilimi, masu hankali, wanda suka san abin da suke suna kallon fina-finan ku. So from there za ka ga kuna kulla business da su, kuna samun endorsement da su. Kamar yanzu in baka misali, ai tunani ne kamar Big Brother Naija da aka kawo shi. Kaga wani program ne suka yi design na based on yanda suke gani nasu daidai ne, amma packaging din da suka yi a ciki sai mutane suke shiga cikin harkar su suna investing, because suna sa competent mutane wanda suka cancanta a ce sun riga sun shiga ciki. To kan magana ta ta baya kenan zamu da idan ka ce zaka duba yan uwantaka, wannan yaro na ne, wannan abokantaka, za su kashe ma fim ne kuma su kashe masana'antar. So kuma foresight da na gaya ma da bamu da shi a masana'anta tun da muke yin cassette, ya kamata a ce mutane su yi tunani su san cewa lalle lalle fa za a zo streaming nan gaba. To ba su yi ba, sai da streaming din ya zo aka yi nisa a Turai ma ana ta yi, sannan aka ga uwar bari, sannan aka ce bari a fara.